Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Duk da cewa an samu raguwar matan da ke mutuwa wajen haihuwa a duniya, a Amurka aka san haka ake gani. Ko don mi? Jam'iyyar Zanu PF mai mulki a Zimbabwe na shirin tsige shugaba Robert Mugabe bayan ya yi biris da kiraye-kirayen ya sauka daga mulkin. A cikin shirin muna kuma tahe da rahoto akan wata yarinya 'yar shekara 10 wadda tauraron ta ke haskawa a ƙwallon ƙafa a yammacin Afirka. A shekaru 25 da suka wuce an samu raguwar mace-macen mata a lokacin haihuwa. Yawan matan da ke mutuwa lokacin da suke da juna biyu ko kuma a lokacin da suka zo haihuwa ya ragu da kusan rabi a duniya. To sai dai abin mamaki, Amurka ta sha bamban. A jihar Texas ana ƙara samun matan da ke mutuwa wajen haihuwar. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Dominic Shepherd 'yar kasuwa ce kuma tana aikin ɗinke-ɗinke na zamani. Jim kaɗan bayan ta haifi ɗanta a bara ne ta rasu sakamakon jinin da ta zubar a ɗakin haihuwa.
My daughter was perfectly
Lafiyar 'yata ƙalau, babu abin da ke damunta, amma ta rasu a wani asibiti.
Likitoci sun faɗa wa 'yan uwanta cewa sun yi iyakacin ƙoƙarinsu amma ba su iya ceto rayuwar Dominic ba. Yayin da matan da ke haihuwa a lokacin da suke da juna biyu ko kuma wajen haihuwa ke raguwa a sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba a cikin fiye da shekaru 20 ɗin da suka gabata, mace-macen matan ya karu sosai a Amurka. Masu fafutuka a Texas dai suna yi wa lamarin kallon wata alaƙa ta kai tsaye tsakanin batun cewar jihar ce ke da bayanai mafi muni na yawan matan da ke mutuwa wajen haihuwar da kuma ita ke da mafi yawan mutanen da ba su da inshorar kiwon lafiya. A wajen su magana ce ta samun sukunin harkar kiwon lafiya, sai dai jami'an gwamnati ba su yarda da hakan ba.
I don't really believe that's true.
Wannan ba gaskiya ba ne. Ina tunanin cewa an samu karuwar cututtuka ne waɗanda suka daɗe ana fama da su a ɗaukacin ƙasar. Wannan shine dalilin da ke janyo mutuwar mata wajen haihuwa a ɗaukacin ƙasar.
Wannan dai ka iya zama wani dalili da ke taɓarɓara sha'anin lafiyar a nan ƙasar, amma sai dai waɗanda ke aiki tare da mata masu juna biyu kamar Dalin suna tunanin samun sukunin harkar kula da kiwon lafiyar ita ce babban matsalar, sai kuma bambancin launin fata.
When we're looking at the fact that
Idan muna ganin cewa matan Amurka baƙaƙen fata na mutuwa, to dole mu kalli wai mai yasa hakan ke faruwa ga waɗannan mutanen musamman.
Jami'ai dai sun ce suna buƙatar ƙarin lokaci su yi bayanin sauran dalilai, amma abubuwa na ƙara yin muni, kuma fargabar ita ce idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba za a sami ƙarin Amurkawa mata da za su mutu kafin a sami wani tsari a ƙasa da zai kai ga magance matsalar.
To can kuma a Zimbabwe, jam'iyyar Zanu PF mai mulki za ta soma shirin tsige shugaba Robert Mugabe, tana zarginsa da kyala matarsa Grace ta ƙwace ikon da tsarin mulki ya bashi. Hakan yana faruwa ne bayan da Mr. Mugaben mai shekaru 93 a duniya ya ƙi ya sauka daga mulkin duk da zanga-zangar neman yin murabus ɗin da aka yi. Ga dai rahoton Ali Abdullahi Tanko.
Sannan a hankali kwanakin Robert Mugabe na zuwa ƙarshe a ofis. 'Yan majalisarsa sun hallara a Harare domin shirin soma tsige shi ta hanyar kada ƙuri'a da kuma bayyana cewa hakan zai faru ne kawai cikin 'yan kwanaki.
We are expecting the motion to be moved tomorrow. The committee to be set.
Muna tsammanin za a gabatar da ƙudurin gobe, za a kafa kwamitin gobe, kuma muna fatan zuwa Laraba za mu iya kaɗa ƙuri'a a majalisar dokoki.
Wannan jam'iyyar ce ke shirin kawar da Robert Mugabe. Burinta ya zo ɗaya da na al'ummar Zimbabwe da kuma sojoji. Jawabin shugaban ƙasar wanda ya yi a daren jiya da ba a saba ganin irinsa ba har yanzu na ci gaba da ratsa 'yan ƙasar. Farkonsa mai sosa rai.
I will preside over its processes.
Da kuma rashin jin wata magana game da sauka daga mulki. Ga alamu dai ya kauce daga zahirin abin da ke faruwa, inda yake magana game da jagorantar taron jam'iyyarsa. Tambayar a nan ita ce, shin me yasa hafsoshin sojan ƙasar suka kyala haka ta faru? A wani lokaci Robert Mugabe ya taɓa cin zarafin lauyar nan da ke kare hakkin bil'adama Beatrice Mtetwa, sannan aka garkame ta a gidan yari ƙarƙashin dokokinsa na tsaro.
You make the law.
A koda yaushe a al'adar Zimbabwe, kana kare abubuwan da kake yi da cewa abubuwa ne da doka ta amincewa, kuma wannan ya yi daidai da yadda 'yan Zimbabwe suke yin abubuwansu.
Tsigewa a nan ba wai kawai na nufin a cire Robert Mugabe ba ne a cikin sauri. Tsigewar na nufin nemar wa waɗanda za su yi mulkin ƙasar a nan gaba wani halacci.
To idan kuna buƙata za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin siyasar Zimbabwe Da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Allah ya yi wa tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alex Ekwueme rasuwa. Ya cika a wani asibitin London sakamakon ciwon ƙirji, in ji iyalinsa. Shekarunsa 85 a duniya. An ce ya yanke jiki ya faɗi a gidansa da ke Enugu kamin daga bisani a kai shi London. Alex Ekwueme shine mataimakin shugaba Shehu Shagari a lokacin jamhuriya ta biyu. Shugaban gwamnatin Jamus Angela Merkel ta ce ta gwammace ta kira zaɓe kamin cikan lokaci a maimakon ta shugabanci gwamnati mara rinjaye. Hakan ya biyo bayan rugujewa tattaunawa neman kafa gwamnatin haɗin Gambiza. Jam'iyyar FD mai tsaka-tsakin ra'ayi ta janye daga tattaunawar bayan makonni 8. Shugaban Jamus ɗin Frank Walter Steinmeier ya ce baya goyon bayan a yi sabon zaɓe. Zanga-zanga ta ɓarke a Kenya bayan kotun ƙoli ta jaddada nasarar da Uhuru Kenyatta ya samu a zaɓen shugaban ƙasar da aka sake gudanarwa a watan jiya. A matattarar 'yan adawa da ke Kisumu, 'yan sanda sun harba barkonan tsohuwa yayin da 'yan adawa ke ƙona tayoyi. A makon gobe ne za a rantsar da shugaba Kenyatta. Madugun 'yan adawa wato Raila Odinga ya buƙaci magoya bayansa da su ƙaurace wa zaɓen da aka sake gudanarwa. Ta bar kuma mu je Liberia mu sadu da wata 'yar shekara 10 mai suna Jessica Kwaci, ɗaya daga cikin taurarin ƙwallon ƙafa da ke tashi a wannan yankin na Afirka. Ta hito ne daga unguwar matalauta, to amma tana da gurin shiga sana'a ƙwallon ƙafa ka'in da na'in. Gadiya Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani akan Jessica Kwacin.
Hi, my name is Jessica.
Barkanku, sunana Jessica Kwaci.
Jessica Kwaci mai shekara 10 'yar ƙwallon ƙafa ce a Liberia. Tana zaune ne a West Point, unguwar marasa galihu mafi girma a Monrovia.
A nan ne na fara buga ƙwallon ƙafa lokacin da nake 'yar shekara 6.
Wani jami'in makarantar koyon ƙwallon ƙafa ta Monrovia ne ya ga yadda take taka leda. A 2015 Jessica ta shiga makarantar. Makarantar ce ta farko a Afirka da ta fara da yara maza da mata. Shugaban makarantar Seko Manuba yana son ya ba mata dama su ma a rinka yi da su.
A Afirka ta Yamma ba mu da wani kyakkyawan tsari game da ƙwallon ƙafar mata, amma abin da muke ƙoƙarin yi kenan don kawo sauyi.
Na kamu da son ƙwallon ƙafa ne saboda ina son in zama 'yar wasa mai kyau. Ina matuƙar son ƙwallon ƙafa. Ina son 'yar wasan Brazil mata.
Ƙungiyarsu ta shirya fafatawa da ta makarantar koyon ƙwallon ƙafa a Ivory Coast a Abidjan a wata gasa irinta ta farko. Jessica da Blessing su kaɗai ne mata cikin yara maza 120.
Ina alfahari kasancewar mata biyu ne kaɗai a wannan gasa ta maza.
Ƙungiyoyin ƙwallon yara 11 daga ƙasashen Turai, ciki har da Manchester United ne a nan. Burin Jessica shine ta buga wa ƙungiyar Real Madrid wasa. Sai dai a ƙa'idar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA shine sai mutum ya kai shekara 18 sannan zai cancanci wata ƙungiya ta wata ƙasa ta saye shi.
To madalla, idan muka ƙara shiga fagen wasannin, yanzu haka Brighton na karawa da Stoke a gasar Premier League. A halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo. A wani ɓangaren kuma West Brom ta kori manajanta Tony Pulis yayin da kulob ɗin ke gab da faɗawa relegation. A ranar Asabar Chelsea ta lallasa West Brom ɗin da ci 4-0. To a fagen tennis ana jimamin mutuwar Yana Novotna, tsohuwar tauraruwar Wimbledon. Ta rasu sakamakon cutar kansa tana mai shekara 49 a duniya. Baya ga lashe gasar Wimbledon ɗin, Yana Novotna ta kuma lashe manyan gasannin tennis guda 17. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da dumi-duminsu a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.